An ce idan har zaka iya raba ɗan yatsanka daga jikin sauran 'yan yatsun ba tare da sauran sun motsa ba kuma tare da kayi amfani da ɗaya hannunka wajen taimakawa ba, to kana da wata ɓoyayyiyar baiwa ko kuma kai mutum ne mai wata baiwa a duniya. Sannan kuma idan har zaka iya motsa wannan ɗan yatsan ba tare da sauran sun motsa ba, to kana da rabon yin arziki a duniya. Sannan kuma suka ce idan har zaka iya motsa ƙaramin ɗan yatsan nan ba tare da sauran sun motsa ba, to kana da rabon zaka fi kowa arziki a garinku. Sannan kuma a ƙarshe, wanda ba kowa ne zai iya yi ba, raba wannan ɗan yatsun haka na tsakiya. In dai har zaka iya raba wannan ɗan yatsun naka ba tare da ka taimaka ba ko ba tare da ka yi amfani da ɗaya hannunka ba wajen taimakawa, to zaka iya fin kowa arziki a duniya.
Assalamu alaikum, mai nama.
Wasalam, kwastoman mai nama, yau ma kin zo mun ciniki ne dan na san ki da san cin nama.
In ka ban naman 5K 5K, ranan kanabi na kusan 10K, in ka haɗu ya zama 20K.
Girka shi wannan yarinyan, wai ka san kanwan wane ne? To wannan kanwan Nofa ne, kuma gidansu ba su da OCC. Babanta yana gyaran famfo, yayanta yana gyaran AC. Omo, matsala na da kai kenan, shegen gulma da munafinci.
To kwastoma na, nagode, sai dai Allah bar zumunci.
Kai gas, ga wannan yarinyan, duk yankin nan ai ta fi su. Nan gaba ma ni ina ga duk yankin aikin hajji sai ta kai su. Duk ran da ta zo ta sayan nama, har 'yan yara sai ta ba su. Ni ina ga ko dan ita ma zan iya fara gasa naman ɗawisu.